A ci gaba da yin raddi zuwa ga Dr. Idris Abdulaziz, a zaman da ya gabata mun kawo kaɗan daga cikin dalilai masu yawa wadda suka sa muka aƙidance cewa a'immatu Ahlul Bait alaihimus salatu wassalam ma'asumai ne. A wannan karo kuma za mu ji gun da dokta yake ƙoƙarin nuna cewa lallai ɗaukan cewa sai a wurin Ahlul Baiti kawai za a karɓi shari'a, wannan ba daidai ba ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
Ka ɗauka shari'a ba za a same ta ba sai ta hanyar su. A'a, Allah bai faɗi haka ba, manzo Allah bai faɗi haka ba.
Mu a ina ne muka ce ba wata shari'a da za a iya karɓa in ba a wurin Ahlul Baiti ba? Da dokta yana karanta littattafanmu zai ji akwai hadisan da mukan kira su da muwaththaq. Idan dokta bai san me ake nufi da muwaththaq ba, shine hadisi ingantacce amma wadda ba ɗan Shi'a ba ya rawaita. Kaga kenan ana karɓan hadisi hatta a wurin wadda ma ba ɗan Shi'a ba. Yau ko Yazidu ne in ya faɗi gaskiya za mu yi aiki da shi, amma idan ya faɗi abin da ba daidai ba za mu masa watsi da abin da ya faɗa, ba za mu yi amfani da shi ba. Ya dai ishi Ahlul Baiti matsayi da daraja, shine manzan Allah ya sifanta su da jirgin Annabi Nuhu. Inna masala Ahlul Baiti fikum kasafinatu Nuhin man rakibaha naja wa man takhallafa anha gharik. Misalin kwatankwacin Ahlul Baiti na a cikin ku kaman jirgin Nuhu ne, wanda ya shiga ya tsira, wanda ya ƙi shiga ya nitse ko ya halaka. Sannan manzan Allah ya ce inni taraktu fikum athaqlain, na bar muku nauyaya guda biyu, ma in tamassaktum bihima, matuƙar kuka yi riko da waɗannan nauyaya biyu, lan tadillu ba'di abada, kamar yadda ya zo a cikin me a riwayan Muslim. Sannan kuma a wani wuri sai ya ce me inni taraktu fikum khalifatain, na bar muku halifofi guda biyu. Da manzon Allah ya zo faɗa sai ya ce kitabullah, a gaba kuma ya ƙara da wa ahlu baiti, da ahlul baiti na, su ne khalifofin da manzon Allah ya bar mana a ingantattun littattafan hadisai na Shi'a da Sunna. Waɗannan hadisai sun zo. Saboda haka manzon Allah ya ce ya bar mana abin da muka yi riko da su har abada ba za mu ɓata ba a bayansa. Kenan idan ba mu yi riko da su ba, amsar a bayyana take. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a kashi na gaba.